وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗumma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 12 ga watan shida, hijira Annabi sallallahu alaihi sallama 1446, wanda ya daidai da 10 ko 10 ga watan shida, hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ci kansa da rahma. Yau za mu tashi a farkon hadisi na 104 a nawa, ana kuma na jin 107 ko? Hadisin Jabir. 106 ne ko? Yawa, na 104, kuna ku 106. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الأذان وكتاب الأدب، وكذلك أخرجه مسلم في كتاب الصلاة. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da kuma Kitabul Adab, kamar yadda Muslim ya fitar da hadisin a cikin Kitabus Salah, babul qira'ati fil isha, ma'ana babin karatu a sallar isha'i. Hadisin yana da tsayi, cewa Mu'ad ibn Jabal in yi sallah tare da Annabi sallama ta isha, yakan koma gurin mutanen su yi musu sallah, to kuma sai ya tsawaita har magana ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ce: falaula sallaita bi sabbih isma rabbikal a'la. Me yasa ba za ka ringa musu sallah da sabbih isma rabbikal a'la ba, da kuma washamsi wa duhaha, da kuma wal layli idha yaksha? Mana kai amfani da wannan surorin wajen musallar isha'i. Muna gane ha? Fa innahu yusalli wara'aka al-kabir, domin a bayanka akwai manyan mutane, dattijai masu shekaru, suna zuwa bayanka su sallah. Da Allah mun gane? Wadda'if, akwai mutane masu raunin jiki, rauni ko dan yarinta ko dan rashin lafiya ko dan tsufa tukuf, ma'ana suna da rauni. Wadul haja, akwai mai buƙata ma, duk suna sallah a bayanka, sai kai musu gajeriya. Wani buƙatar sa kila buƙata ce ta banɗaki, wani buƙatar sa kila buƙata ce zai wani guri, wani ma ina jin buƙatar sa neman aure yake, kuma yana ganin yana so ya je da wuri dan a daɗe ana taɗi, ko ba haka ba? Haka da yake matasa ne duk sun yi dariya, amma banda yan yaudara fa, wanda suka je neman aure da gaske ake magana, su ne suke da buƙata. Amma in yaudara kake zuwa, to zunubi kake yi. Mutum da za gane zunubi kake, in dai yaudara kake, ba za ka so wa yakka haka ba. Wani kawai zai hure wa yakka kunne ko ba auren ta zai ba, za ka yadda? Ba ka yadda ba. Duk wanda ya san abin da yake ba zai taɓa yadda haka ta faru a gidansa ba. Mun gane? To in mun kalli wannan hadisin, Mu'adh ibn Jabal ibn Amru ibn Aus al-Ansari al-Khazraji, malam ya ce min ulama'i sahaba, shi a cikin sahabbai ma malami ne. Eh, a cikin sahabbai an tara sahabbai, kaga sahabbai ai duk malamai ne, to shi malami ne a cikin sahabbai. Ba'athahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman mu'allima. Manzo Allah ya aike shi zuwa ga Yaman dan ya sanar da su ilimin addini, wa da'iyan ila Allah wa qadiya, kuma ya kira su zuwa ga Allah, sannan ya ringa musu alƙalanci. Umar ya ba shi muƙami a garin Sham lokacin da aka yi annobar Amwas a shekara ta 18 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To annan Mu'adh ibn Jabal ya rasu. Allah ya ƙara yadda da shi. To ya kasance limami ne shi ga mutanensa Banu Salama. Kuma yana da kwaɗayin yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma son ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi ya koyi ilimi. Da haka sai ya sallar isha'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ya koma cikin mutanensa sai ya yi musu limanci. Shi yana nafila, su suna farilla. Wannan ya daga cikin hadisin da malamai suke ganin cewa ya halatta mai farilla ya bi mai nafila ko mai nafila ya bi mai farilla. Domin ya yi sallar isharsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka san ko sallar da ya yi da Annabi ita zai ɗauka a matsayin mai farilla. To kuma sai ya koma ya mutane limancin wannan sallah ɗin ta isha'i. Da mun gane? Su suna farilla, shi kuma yana nafila. Da haka sai tsawaita musu karatu. Su kuma mutane ne da suke da yawan zuwa gona. Da haka in sun dawo suna gajiya, shi kuma sai musu dogon karatu. To wata rana sai ya buɗe da Suratul Bakara. Yana cikin yin Bakara kawai wani ya gaba zai iya ba, kawai ya ja baya ƙara sallah sai ware ya yi tafiyarsa. Muna gane? Kawai ya yi tafiyarsa saboda ba zai iya ba. Da haka sai kai ƙararsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine manzon Allah ya ce fa halla falaula sallaita bi sabbih isma rabbikal ala wash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha. Da wannan zaka nan karanta musu, amma Bakara, ai Bakara ta yi nisa da yawa. Bakara izu 5 ce, ba sumuni guda ɗaya. Saboda kaga in ka fara da wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, ina jin rubu'in ƙarshe a nan ya fara na Bakara. To sai ka gama gaba ɗaya ka jefan sunna alal qawmil kafirin, daga nan sai ka shiga Suratu Ali Imran. In ka shiga Suratu Ali Imran kuma izin yana ƙara sawa ne zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. To shikenan sai qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Mun gane? To wannan hadisin za mu koyi cewa ثبت في الصحيحين أن هذه الصلاة التي يقرأ فيها بما ذكر هي العشاء. يا tabbata cewa wannan sallar da allati yuqra'u fiha bima dhukir, da ake karanta waɗannan surorin da aka ambata, sallar isha'i ce. Da aka sallar isha ba laifi karanta sabbih isma rabbikal ala raka farko, ko daga nan da har zuwa min aljannati wan nasi, ka zaɓi surori a nan kai. In kuma ayoyi za ka yi, to kada ka yi ayoyin da za su wuce gona da iri, saboda limami zai ringa mura'atin mutanensa. An gane? Abu na biyu, istihbabu qira'ati hadhihi suwar fi salati al-isha'i, da sabbih isma rabbikal ala da washamsi wa duhaha da wal layli idha yaghsha, an so mutum ya ringa karanta su a sallar isha'i. Muna gane ha? Abu na uku, al-muradu bi qira'ati al-madhkur min as-suwar al-wahida wahida fi kulli salah. Ba wai manzo Allah yana haɗe sabbih isma rabbikal a'la da washamsi wa duhaha da wal layli idha yaghsha raka'a ɗaya ba, a'a, kowace sura raka'a ɗaya, kowace sura raka'a ɗaya. Walaysa jami'u ma dhukira fi kulli salatin. Na batan gane, ba ana nufin dukkan su da aka raboyi a sallah ɗaya ko a raka'a ɗaya za a karanta su. To abu na gaba na huɗu, mura'atu hali da'afa min ash-shuyuki wan nisa'i wal atfali. Ana so limami ya ringa kula da halin masu rauni na daga dattijai da mata da kuma ƙananan yara. Alladhina yutrakuna fil buyuti, waɗanda ake bari ma a gida sai ka kula. La'alla wannan matar ta taho ta bar ƙananan yaranta a gida, kila ta bar dattijan mahaifinta a gida, kila kaza kila kaza, sai ka yi mura'atin wannan dan ka sauƙaƙa wa mutane. Aw alladhina yabkuna ma ummahatihim fi sala, ko kuma ka kula da yaran da suke yin kuka, ga sun zo masallacin amma ana cikin sallah sai su kuka, suna da buƙatar uwarsu. Shi yasa wani sahabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi sai ya tayar da sallah yana nufin ya tsawaita, sai ya ji kukan yara a bayansa, sai ya yi ta gajeriya. Saboda kulawa da ita shari'a so ake kayi ta daidai, ba wai zafin kai ba ne. Lala mun gane? Ita shari'a ba zafin kai ba ne, so ake kayi ta daidai. Shi sa za ga kullum Allah abin da yake magana ai shine imani da aiki na gari. Shi kuma aiki na gari shine kayi shi dan neman yardar Allah, Sannan ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, kamar mutum ne zo ranar Juma'a a cikin zafin rana, saboda imani ya ringa sa goshinsa a ƙasa. Kaga wannan ai zafin kai ne, ba addini ba ne. Ka ɗauki takalmin ka ajiye shi a gurin, kai gwanda kai sujuda akan takalmin. Wani zai ce ai ƙasan takalmin mai yiwa akwai najasa, ko haka zai ce. Yanzu idan ka zo ka samu dadduma ka ɗora akan sokawai kai sallah, ta yi ko ba ce ba? To ƙasa menene? Eh mana, ƙasa wannan sokawai ce ka shimfiɗa dadduma kai sallah, ko da kun ce ta yi, kuma ƙasa najasa ne, amma baka da alaƙa da shi. Dama abin da ake so a tsaftace jikinka, tufafinka, wurin kawai shi ake so a tsaftace. Abu na biyar, anna salata ruhu hal khushu'u. Ita sallah ruhinta shine khushu'i, kankan a gaban Allah, wa hudurul kalbi, da kuma halarto da zuciya, zuciyar kamata ringa halarto sallah din. Wal ikbalu ala Allah fiha, sannan a cikin sallar ka fuskanci Allah kawai. Fa idza kana al mar'u dha hajatin wa ta'akhkhara bi sababi salah lam yahsul al matlub. Idan mutum ya zama yana da buƙata, kuma saboda ya san limamin zai tsawaita sai ta buƙata sai dan jinkirta, to ba a samu abin da ake buƙata ba na kushu'i da kaza da kaza da sauransu. Shi sa malai ce fattakfifu huwa al-afdalu wa arfaqu ala kulli halin. Sauƙaƙawa a sallah shine yafi falala, shi yafi tausasawa a kowane irin hali. An gane? Abu na shida, husnu ta'alimin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haythu yaqrinu al-hukma bi'illati. Wato iya koyarwar, kyautatawar koyarwar manzala sallama ta yadda in ya ce ma karkai kaza sai ya gaya ma illa. Me illar a nan? Nan da ya ce ma falaula sallaita bi sabbih isma rabbikal a'la wash shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, sai ga illan nan, fa innahu yusalli wara'akal kabir, saboda a bayanka akwai manyan da suke yin sallah, dattijai da masu rauni da masu buƙata. To wannan illar ita ce ta sa aka sa ka sauƙaƙa don mutane su gama su tafi bukatarsu. Abu na bakwai, siyasatun nasi birrifqi wal lin. Jagorancin mutane, in zaka jagoranci mutane da sauƙaƙawa da taushi ake jagorantar mutane, da sauƙaƙawa da taushi. Hiya allati tajma'u qulubahum, wannan ce zai hada ma zuciyarsu. Wa tuhabbibu ilaihim hukamahum, sannan kuma da a nan ne su hukamuhum, wato shugabanninsu za su suna son shugabanninsu, wa wulatihim. Muna gane shi isa Allah ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wani tausayi daga wajen Ubangijinka, saboda wata rahama daga wajen Ubangijinka, sai ga zama mai taushi a gurin sahabbai. Walau kunta faddan galidal qalbi, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai tsaurin mu'amala, lam faddu min hawlik, da duk sahabbai sai sun watse da gare ka. Ko yanzu ka gwada ƴaƴanka na cikin gida, ka ringa mu'amala su da kaushin zuciya da mummunan mu'amala, in ka dawo ko sanda zuwa ba su ma ba. In ga yaro ya fito da gudu yana baba baba, to baban mai wasa ne, mai kulawa ne, mai yin abin da ya kamata ne. To sai ya ce da aka ce da Annabi sallama, fa'afu anhum, kai wa sahabbai afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka dinga shawara da su. Fa idza azamta, in kun kulla niyya akan wannan shawarar, fatawakkal ala Allah, sai ku dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. Babu tarkil jahari bi Bismillahir rahmanir rahim. Babin da zai magana akan wato barin bayyanar da bismillah in za ka yi sallah. Ba wai ba za ka yi bismillah ba, a'a, ba a bayyana ta. Bayan du'aul istiftahi sai a uziya, sai bismillah. Sannan in sallar, wato sallar isha'i ce da magriba da asuba, sannan sai ka fito da karatun. Malam a nan ya ce albasmalatu ayatun min kitabillahi ta'ala. Bismillah aya ce daga cikin ayoyin Allah a cikin littafin Allah, wanda ake buɗe kowace sura da ita. Me yasa ake buɗe kowace sura da ita? Wa dhalika lil fasli baina suwaril qur'anil karim. Saboda me? Saboda rabewa tsakanin surorin alqur'ani. Misali, idan ka ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kaga ka gama Bakara, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Muna gane ha? Idan ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma Amma yasifuna salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Ka gama suratu Safat, sai Sad wal qur'ani dhikr, sai ka shiga suratu Daud. To amma tsakanin suratul Anfal da suratu Tauba ba bismillah. Shi sa nan yana gurin da yana daga cikin gurare guda shida da ake saktu ko shi wannan abu yake. Idan kana gama suratul Anfal, za ka ɗan yi saktu kaɗan, tsaya kaɗan, sai ka fara bara'atun minallahi wa rasuli. Muna gane ha? Can ƙarshen suratu ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi inna Allaha bi kulli shay'in alim, sai ka ɗan tsaya kaɗan, sai bara'atun minallahi wa rasuli. Nan ba bismillah. Wasu ka ce saboda bara'a ta sauka da zafi ne, wasu ka ce a'a, saboda abin da ke cikin suratul Anfal shine a cikin suratul Bara'a. Haka dai malamai suke faɗar dalilai da yawa. Sannan malam ya ce wa hiya ayatun min suratul Fatiha. Sannan ita bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha. Me yasa aka faɗi wannan? Ita suratul Fatiha kawai aya bakwai ce. Suratul Fatihatul kitabi makkiyatun wa hiya sabu ayat. Wannan ijma'i ne saboda Qur'ani ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Wannan ya tabbatar da cewa Fatiha aya bakwai ce. To amma akwai waɗanda suke hada siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin a matsayin aya ɗaya. Ina jin ko Qur'anin Hafsu ma haka ne. To in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ba aya biyar ba. In ka ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya ɗaya ce, aya shida kenan. To da haka malaman da suke haɗe wannan ayoyin guda biyu a matsayin aya ɗaya, to in sun tashi kirge suna ƙirga wani da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin biyu. Ina batan mun gane. Shi yasa a nan ya ce aya ce daga cikin suratul Fatiha. Amma waɗanda kuma suke rabewa, kaga ihdinas siratal mustaqim sai kumsa a gurin ko aya biyar, siratal ladina an'amta alaihim shida kenan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai kenan. To su waɗannan ba sa sa bismillah a ciki saboda iya ayoyin sun isa su zama guda bakwai. Kuma Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Sannan ya ce wa juz'un min ayatin fi suratil Hajj. Na akwai kuskure a ciki ko? Mala ya ce sannan wani yanki ne na cikin wai suratul Hajji. Akwai bismillah a cikin ayoyin suratul Hajji? Babu, sai dai suratul Naml. Ina jin kuskuren rubutu ne. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To kaga bismillah aya ce a cikin suratu ina? Namli. Sannan aya ce a cikin wata sura? Fatiha. Sannan sauran surori ana gane ka gama wannan surar zaka shiga wannan shine a ji kayi bismillah. Dala mun gano nan. Al hadithu al khamis ba'da al mi'a عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. وفي رواية صليت مع أبي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. ولمسلم صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. Domin kalli wannan hadisin na Anas dan Malik, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah. To war riwayatu thaniya, inda aka ce wa fi riwayatin na farko, Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah. Haka dalika da aka ce war riwayatu thalitha, ita ma Muslim ya fitar da ita a Kitabus Salah. Muna gane ha? To wannan hadisin abin da Anas yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, muna gane ha? Ka san ko da yaushe suna tare. Na shiga tare da Abubakar da Umar, na fita tare da Abubakar da Umar. To ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama Da Abu Bakrin da Umar, Allah ya kara musu yadda. Kanu yastaftihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin. Suna buɗe sallar ce ko da karatun fili ne da alhamdulillahi rabbil alamin, ba sa yin bismillah a fili. A wata riwayar ana zai ce na yi sallah tare da Abubakar da Umar da Uthman, falam asma ahadan minhum, ban ji ɗaya daga cikin su ya qara'u yana karanta wato karatun sallarsa da faɗin Bismillahir rahmanir rahim a fili ba, ban ji ba. To a wata riwaya ta Muslim, Anas ɗin da ya ce sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, fakanu yastaftihuna bilhamdillahi rabbil alamin. Sun kasance suna buɗe sallar su da alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ba sa ambata Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'atin, a farkon karatun su na sallah, wala fi akhiriha, ko kuma a ƙarshe ba sa yi. To me za mu koya a cikin wannan hadisin? Abin da za mu koya a wannan hadisin shine albada'u fi salati bi qira'ati al-fatihati qabla ghayriha min al-qur'ani. In zaka fara karatu a sallah, zaka fara ne da Fatiha kafin ka kawo wani abu daga cikin Alqur'ani. Shine daidai yadda aka saba ana yi, shine daidai. Na biyu, laysa fil hadith annahum kanu yatrukuna qira'at al-basmala. Hadisin bai nuna cewa ba sa karatun basmala ba ne. Bal fihi annahum yaqra'unaha wa la yash'aruna biha. Sai dai abin da hadisin ya nuna, suna yi amma ba sa bayyanawa. Mutum yana kabbara, yana yin du'aul istiftahi, to sai ya auziya, sai ya bismillah a sirri. Zai fara karatu, sai ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fata an gane. Abu na uku, jawazu tasmiyati surati min alqur'ani bi ba'dha. Halaccin ka kira sura alqur'ani da wani sashe daga cikinta. Domin nan Fatiha ce sai ake ta karanta da alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Abu na huɗu, الاحتجاج بفعل الصحابة رضي الله عنهم من هدي السلف الصالح ومنهجهم. Iya daga cikin shari'a da kuma hanyar magabata, kafa hujja da aikin sahabbai. Kafa hujja da aikin sahabbai. Allah mun gane? Kafa hujja da aikin sahabbai. Abinda sahabbai suka yi addini ne. Duk abin da suka yi da sunan addini kuma manzo Allah sallama bai gyara musu ba, to na abin ya zama addini. Shi yasa wani gurin ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajiz. Abu na biyar, hirsu sahabati radiyallahu anhum ala ta'assi bi hadi rasul sallallahu alaihi wasallam, wato kwaɗayin sahabbai da suke yin koyi da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai asali shine baya bayyana bismillah, su ma sai suka zo ba sa bayyanawa. To malamai sun yi saɓani akan hukuncin karanta bismillah a sallah. Bari mu je maganganun malamai. Imam Malik, fadhahaba al-Imam Malik ila adami mashru'iyyatiha li'annaha laysat ayatan min al-Qur'an. Imam Malik ya ce ba sai an karanta bismillah ba, domin ba ayar Qur'ani bace. Ba ta daga cikin ayar Qur'ani, kawai ana yin ta ne dan arabe tsakanin sura da sura, shine fahimtarsa. Wa dhahaba al-jumhur ila istihbab qira'atiha, sai dai jumhurin malamai sun ce an so a karanta bismillah kafin a fara da sura. Wasadallu bi ahadith, sun kafa hujja da hadisin Abu Huraira, haythu salla fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim, wa lamma atamma salata qala inni la ashbahakum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ne ya zo yin sallah, kawai sai bismillah. Yayin bismillah sai ya ce to irin sallar manzo sallama nake kamanta mu. Me yake so ya ce? Manzala yana karanta bismillah. To waɗannan wanda suka ce mustahabbi ne an so a yi, to su ma sun saba, shin bayyanawa za a yi ko sirrantawa za a yi? Fa dhahaba ash-Shafi'i ila mashru'iyyati al-jahr bil basmala. Imam Shafi'i shi na ganin za a bayyana. To za ka fara karatu ka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, a fili. Mun gane nan? Amma jumhur sun tafi a cewa waɗannan hadisan suna nuni ne suni na bayyane akan a karanta Fatiha amma kar a bayyana. Ra'ayin Imam Shafi'i za a iya bayyanawa. In ga wani ya bayyana, Shafi'i iyaye, ko da ya sani ko bai sani ba. Ka san wani zai iya yin wani abu amma bai sani ba.
An gane? Ka san rashin sani sai ya sa ka yi abu ma, amma rashin sani ya sa baka san ma ka yi ba. Wata ran wani ya taɓa karanta wata aya, inna ma yakhshallaha, haka ta ji ko? Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u. Shine yadda take a cikin Qur'ani. Kadai wanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Shi kuma da ya tashi ya karanta inna ma yakhshallahu min ibadihi ulama'a, sai waɗansu suka taso suna mai gyara. Sai na ce to kaga shi ya karanta, saboda wannan ƙira'a ce shadda akwai ta, innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Shi ya karanta bai san akwai ta ba, su suna mai gyaran wancan ba san akwai wannan ba. Inda kuka dariya na san kun gane. Ibn Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam ya ce wal mutayakkinu min dhalika tarkul jahr, shi ma ya ce kada a bayyana. Sheikh bin Baz shi ma ya ce kada a bayyana. Da haka dai abin da aka fi sani shine kar a bayyana, amma dai a karanta ta asirri. Allah ta'ala ya samu dace. Babu sujudu sahwi. Yanzu mun gama sallah, sauran an yi rafkanuwa kuma yadda za a gyara. Babu sujudu sahwi. To sujudu sahwi sujada ce guda biyu da ake yin ta idan mutum ya rafkanuwa a sallah. Wannan rafkunan kuma tana faruwa ne ta hanyar mantuwa, kuma ba za a kama mutum ko a ce yayi zunubi ba. Li'annahu bi ghairi ikhtiyari al-insan wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Domin tana faruwa ne ba dan dan adam ya so ko ya zabi haka ba, a'a sai dan me? Saboda Allah bai dora mutum abin da ba zai iya ba. Ka manta. Shi yasa za mu ga idan mun kalli hadisan sujudar rafkanuwa gaba ɗaya, in mun kalle su za mu ga cewa sun zo ne akan nau'i huɗu. Nau'i na farko, ko dai hadisin ya zo akan tawaya, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna. Muna gane? Kamar yadda hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina ya nuna, ko ƙari kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna cikin sahihaini, ko kuma shakka, kana shakka kayi ƙari ko kayi rage amma baka tantance ba a zuciyarka, kamar yadda hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Muslim ya bayani. Kala na huɗu shine ima shakka ne, amma a wannan shakka kuma kana ganin wancan ne, amma kana dan shakka, amma dai wancan ya fi rinjaye a zuciyarka, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin sahihaini ya bayani. To wannan su ne abubuwan da za mu gani. Sannan abu na gaba, me yasa aka shar'anta yin sujudar rafkanuwa? Ko kuma a'a, me yasa Annabi sallama yayi rafkanuwa a sallah? Me yasa? Dalili na farko shine cewa Annabi sallallahu alaihi sallama dan adam ne. Muna gane? Ya qa'u minhu ma yaqa'u min ghairi, abin da ke bata dan adam na mantuwa yana iya fada masa. Sai dai shi Allah shi Annabi baya tabbata akan wannan, sai Allah ya tunatar da shi ya gyara, amma kai ba lalle ba ne. Dalili na biyu aka ce at-tashri'u lil ummati fi mithli hadhihi al-hawadith, cewa an sa manzo Allah yayi rafkanuwa ne, wato dan a shar'anta wa mutane su in sun yi rafkanuwa ga abin da za su yi dan sallar su ta zama cikakkiya. Mun gane wannan? To abu na gaba kuma wato rarrashi ne da sauƙaƙawa ga wanda rafkanuwa ta same shi, maimakon a ce je sake sallah gaba ɗaya, sai ya ce a ga abin da zaka yi shikenan ta zama normal. Muna gane ha? Kuma ita rafkanuwa so da yawa wani sa'in an finta ma inda damuwa. Muna gane ha? An finta inda damuwa, saboda yanzu aka fara tunanin ka zai koma wani guri, musamman irin wannan zamanin. Limami ya zo ya kabbara sallah, babu abincin dare a gida, akwai ƙananan yara, to tunaninsa can zai tafi, sai muku raka'a shida mako bakwai. Mai magana ce duk ƙarya kuke. Allah raba mu da damuwa. Da haka ita sujudu sahu idan ka yi ta ka yardar da Ubangiji cewa ka gyara sallarka.
Sannan shaidan ya ji kunya dan da ya bata ma, amma yanzu ta gyaru. Sannan kuma ta cike ma gurbin tawayar da ka bayar ta hanyar rafkanuwa, sannan kuma zaka tabbata akan imani. An Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. An karbo daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma ya karbo daga Abu Huraira malaminsa. Yace salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Manzo Allah ya mana ɗaya daga cikin sallolin yamma. Dan alashi na fara ni bayan zawali. Muna gane ha? Qala ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce wa sammaha Abu Huraira, Abu Huraira ya ambaci wa sallah ne, walakin nasitu ana, sai dai ni Ibn Sirin na manta. Fa salla bina rak'atayn thumma sallam, sai mana sallah raka'a biyu kuma sai ya sallama. Fa qama ila khashbatin ma'rudatin fil masjid, sai je zuwa ga wani katako ko itace da aka gicce a cikin, aka gicce shi a cikin masallaci. Manzo Allah ya je gurin, fattaka alayka annahu gadban, ya je dan kishin gida a jikinsa kamar yayi fushi. Wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, ya dora hannunsa na dama akan na hagu. Wa shabbaka baina asabi'i, sannan kuma ya sarka tsakanin yan yatsunsa haka. Wa kharajat as-sara'anu min abwab al-masjid, kawai sai ga sahabbai sun fito da gaggawa ta kofofin masallaci. Fakalu, suka ce qasurati sala, ya ma'aikin Allah, an rage sallah ne? Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutanen akwai Abubakar akwai Umar. Fahaba an yukallimahu, sai kwarjinin manzo Allah ya hana su su mai magana, saboda suna ganin kwarjinin sa, wannan yasa ba su iya mai magana ba. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun, a cikin mutanen akwai wani mutum hannunsa yana da tsayi, Zulyadaini ko? Wasu suka ce an ce hannunsa yana da tsayi saboda yawan kyauta, shi yasa hannu yake da tsayi. Wannan kyautar ita aka fassara da tsayi, haka wasu malaman suka ce. Wasu kuma suka ce a hannun nasa ne yana da ƙari na tsayin. Muna gane da za ga wani halittarsa wani gurin akwai ƙari, to hannun yana da tsayin tsayi, haka wasu suka ce. To shi wannan bawan Allah yuqalu lahu dhul yadaini, ana ce mai dhul yadaini. Faqala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, anasita am qusirati salah, ya ma'aikin Allah, mantawa kai ko kuma tauye sallar na akai? Manzo Allah ce lam ansa wa lam taqsur ko wa lam tuqsar, ya ce ni ba mantuwa ne ba kuma ba tauye sallah akai ba. Ta ne gane ya manta kenan. Da haka sai dai da haka yi jiyo sai ya ce akama ya qulu dhul yadaini, shin wai haka muka yi sallah kamar yadda Zulyadaini ya faɗa, ba kamar yadda ni na faɗa ba? Fakalu na'am, suka ce eh, haka biyu muka yi. Fa taqaddama fa sallama tarak, manzo Allah sai ya shige gaba sai ya sallaci abin da ba a yi ba, shine raka na biyu. Thumma sallam, sannan sai ya sallama. Da ya sallama thumma kabbara wa sajada mithla sujudi aw atwal, daga nan sai ya kabbara bayan ya yi sallama, sai ya yi sujuda irin sujudar da ya a cikin sallah ko wacce tafi ta tsayi. Thumma rafa'a ra'sahu fa kabbar, ya dago kansa kuma da kabbara. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi aw atwal, sai karin sujuda ta biyu irin sujudar da yake yi ko kuma wacce ma ta fi tsayi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, sannan ya dago kansa da kabbara. Farubama sa'aluhu thumma sallama. Daga nan manzo Allah sallama suka tambaye shi ya sallama. Qala, ya ce fa nubbitu anna Imran ibn Husayn qala thumma sallama. Ma'ana Imran ibn Husayn ya ce sannan sai manzo Allah ya sallama bayan wannan sujuda guda biyu. To wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Sala da Kitabul Adhan da Kitabus Sahwi da Kitabul Adab da Kitabu Akhbaril Ahad. Kaga ya fitar da su a kitab guda nawa? Biyar. Amma Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajidi wa Mawadi'is Salam. Anan zaka same shi a cikin Muslim. Allah muna gane ha? To an ce hadisin an karɓo shi daga Muhammad ibn Sirin ko daga Abu Huraira. Waye Muhammad ibn Sirin? Shine Muhammad ibn Sirin al-Ansari, maula Anas ibn Malik, mutumin Madina ne ko maula ne ga Anas dan Malik. Akwai wani yaƙi da aka je na Ainu Tamr. To a nan aka kamo shi, Khalid ibn Walid ya kamo shi a matsayin ribar yaƙi. Allah mun gane?
Yayi riwaya daga sahabbai da yawa, shi ma kuma daga cikin tabi'ai da yawa sun yi riwaya daga gare shi. Wa huwa tabi'iyun thiqatun jalil, tabi'i ne kuma thiqa ne mai girma. Wa Imam waqtihi fil Basra ma al-Hasan, kuma shi shugaba ne a lokacin ta a Basra, tare da cewa Hasan al-Basri yana cikin Basra. Wa kana min ahfadhin nas, iya daga cikin mutanen da suka fi kowa hadda a zamaninsa. Wa adakkihim wa asdaqihim wa arwahum, shine fisu wato tsananin hadda din da kiyaye abubuwa da gaskiya. Wa kana faqihan kathira ilmi wa war'an zahida, ya kasance yana da fiqhu, sannan yana da yawan ilimi, sannan yana da tsantseni, sannan yana da gudun duniya. Duk wannan ɗabi'unsa ne. Sannan kathira qiyamil layli wal buka, sannan akwai shi da sallar dare kuma ya dinga kuka cikin daren. Cikin dare wannan kukan yana da matuƙar muhimmanci, ka tuna girman Allah kai kuka cikin dare. Manzo Allah ya ce idanu guda biyu ba za su taɓa cin wuta ba. Idin da ya je jihadi aka turmike shi da ƙurar jihadi, da kuma idan da ya kuka don tsoron Allah. Kuma a cikin mutanen da Allah zai sa inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai tashi, ai akwai rajul zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya ambaci Allah ba kowa daga shi sai Allah, ya tuna girman Allah kuma kawai hawaye suka zo, to Allah zai saka inuwar al'arshi. To sannan wa kana min a'lamin nas bil qada, Muhammad ibn Sirin yana da shi mutanen da suka fi kowa sanin yadda ake alƙalanci. Sannan wa min a'lamin nas bi ilmi ta'birir ru'ya, iya daga cikin malaman da suka fi kowa sanin fassarar mafarki. Ya mutu a shekara ta 110 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malaman hadisi na kutubu sita sun rawaita hadisansa. To wannan hadisin abin da ya koya mana ithbatu bashariyatihi sallallahu alaihi wasallama idh yatra'u alaihi ma yatra'u ala al-bashar illa fi ashiya'in khassahu Allah biha, cewa an tabbatar annabi sallama yana daga cikin mutane. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Da haka abin da ke fada dan adam yana fada masa sai iya abubuwan da Allah ya keɓance shi da su. Yawa akwai abubuwan da Allah ya keɓance manzala sallama da su, wannan ne mai da shi ba iri na ba irin ka ba. Mun sha karanta waɗansu a nan ko ba haka ba? Abu na biyu, jawazu wuqu'i sahwi fi salati minhu alaihi salatu wassalam, halaccin a samu rafkanuwa a cikin sallah daga annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya faru a wannan hadisi. Abu na uku, anna nisyanar rawi li amrin fil haditha allati yarwiha la yaj'alu riwayata marduda. Idan sahabi yana, idan mai riwaya ya rawaito wani abu amma a ciki sai dan manta wani abu, to ba a cewa ba za a karɓi riwayarsa ba, za a karɓe ta a yadda take. Kamar yadda makaranta hadisin mu ce ga sallar da ya rafkanuwar ba, wasu na ganin azhar ce, wasu na ganin la'asar ce. Abu na huɗu za mu kalla cewa yanke sallah kafin cikata da kuma dawowa a cikata, muna gane ha? To maganar da aka yi tsakani baya bata sallah. Amma manzo Allah ya raka'a biyu, an tambaye su an ka manta ne ko an tauye sallar, ya ce ban manta ba ko ba a tauye ba, amma sai ya tambaya aka ce a'a, yadda Zulyadain ya faɗa haka ne. Kaga duk wannan hira ce, amma manzo Allah na tabbatar masa me sai ya shige gaba sai ya ci ko salloli guda na rako'i guda biyu. Ashe waɗannan da bayan sun yi wannan hirar da aka yi a tsakani don gyaran sallah, wannan bata lalata komai ba. Dala mun gane? Magana don gyaran sallah baya bata sallah. Amma da can sahabbai idan suna sallah ai suna magana. An kabbara sallah, an zo wala dalin, kaga an samu wajen dan tsaya ko sai in tambaya kar makallance yau a kasuwa nawa aka sai da dala. Muna gane ha? Wance nawa nawa ne farashin wake? An gane? Ko kuma magana ce yau a gurin aiki ka shiga da wuri kuwa mai gida ya shigo, da na dan tattauna wannan. Amma tun da aka saukar da hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, daga nan aka hana magana. In kai magana a sallah da gangan, sallah ka ta lalace. Amma ta gyaran sallah fa, sallah ba ta lalace ba. Sannan abu na biyar, anna salama fi sahwi fi haqqi man dhanna ikmala sala, cewa la yu'addu man hiya laha muftilun lima madha.
Cewa yin sallama, wato kai sallama a rafkanuwa ga wanda yake da yaƙinin cewa eh, sallarsa ta cika. Rafkana ne, yana ganin kawai sallar ta cika, kawai sai sallama. To wannan ba a ƙirga shi a cikin abin da aka hana, ko baya daga cikin abin da zai bata mai abin da ya wuce na baya, saboda yana da yaƙini ne sai ya sallama. Da ya tuna ko aka tunatar da shi sai ya ƙarasa. So abu na shida, anna kalaman nasi la yubtiluha. Haka ma maganar wanda ya manta, ko da ba ku tunatar da shi ba sai ya jiyo tambaya, to shi ma wannan maganar tasa ba ta bata sallah. Haka kuma a tunatar da liman, anna tadhkir al-imami bil kalami ala sahwi la yubtilu salah. A tunatar da liman akan rafkano da ya shi ma wannan bai bata sallah ba. Abu na shid na gaba, annal af'al al kathirata allati laysat min as-salati idha waqa'at sahwan la tufsidu salah. Cewa waɗansu ayyuka masu yawa waɗanda ba a cikin sallah suke ba, amma suka faru ne da rafkanuwa a cikin sallah, su ba sa ɓata sallah. Abu na tara, jawazul bina'i ala salati ba'da salami minha sahwan. Halaccin yin gini akan sallah bayan kayi sallama da rafkanuwa. Me yake nufi gini? Kayi raka'a biyu ko raka'a uku, sai ka ɗauka ka cika. To in zaka zo, in ka tunatar da kai, ba sabuwa zaka sake ba, gini zaka yi. Biyu ne yau ɗora zaka yi, biyu ne sai ka ciko biyu, uku ne sai ka ciko ɗaya. Sannan abu na 10, shuru'iyyatu sujudi sahwi. Wannan hadisin sun nuna mana shari'a ta nuna da za a yi sujudi sahwi. Shi yasa zaga a cikin littafin Ahlari ba babun da yake da faɗin sujudi sahwi, komai ya tattauna mai Ahlari. Abu na 11, anna sujuda sahwi yakunu sajdataini isnataini ka sujudi sala. Mana in za ka yi sujadar rafkanuwa, raka sujuda guda biyu za ka yi kamar sujudar kowace raka. Ina fata mun gane. Sannan fa ita anna sujuda sahwi la yata'addadu bi ta'addudi sababihi fi salati alwahida. Sujudu sahwi, ma'ana in kai rafkanuwa da yawa a cikin sallah, baya nuna cewa kowace rafkanuwa sai ka mata sujadarta. In kai rafkanuwa guda uku, ba sai ka yi sujada shida ba. In kai biyu, ba sai ka yi guda huɗu ba. A'a, ai mai Alari ya gama magana. Na farko, in ragi kai, ka yi ragi a cikin sallah, me za ka yi? Kabali. In kai ƙari, me za ka yi? To iza na ƙasa wa zada. A'a, aka ce iza na ƙasa wa zada, wannan Ahalari ne ko? Ahalari ne. Sai ce me zai yi? Ba'adi. Ba'adi za ka yi. In kai ƙari ko ragi, ba'adi za ka yi. Ko magana da kuke shine, in gurin da za ka yi ba'adi ne, in kai kabali ta yi ko ba ta ba? Ta yi mana. Gurin da za ka yi kabali kai ba'adi, shi ma ya yi. Amma dai ka kiyaye, sai malamai suka ce ka kiyaye iya abin da Annabi sallama ya yi a hadisai. To ka kiyaye, ya yi kaza ya yi ba'adi, to ba'adi za ka yi. Ya yi kaza ya yi kabali, kabali za ka yi. Sauran gurare da malamai suka ce nan ba'adi nan kabali, in ka manta gurin kabali kai ba'adi ta yi, gurin ba'adi kai kabali shi ma ya yi. Allah ya samu dace. Abu na 14, annal ma'amuma yatba'u al-imama fi sujudi sahwi. Mamu zai fa bi liman a sujjada rafkanwa. Jawazu tashbiki bainal asabi ba'dan qada'i sala. Ya latta ka sarka tsakanin in yatsunka bayan ka gama sallah, amma a sallah ba a yi sarka kakas, ba a yi. Abu na 16, jawazu zikirin rajul bil laqabi in lam yu'raf illa bi. Ya halatta a kira mutum da laƙabinsa, musamman in yana so, musamman ma idan ba a san asalin sunansa ba. Muna gane? Musamman ba a san sunan mutum ba. Kila yana da wani laƙabi, kila ana ce mai Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyya, ana ce mai as-Salafi, al-Madani. Eh, wannan sai ka je cikin ustazan Kaduna, su ne zaka ringa samu su da wannan sunan, al-Athari, as-Salafi, Asadus Sunna, Asadul Islam. Wannan sai a Kaduna. Al-Misri, ko ba ka ba ne? Al-Misri duk zaka samu a can. To wato wani kuma ya ce mene, at-Talili, at-Tagazuti, al-Madawi, duk can zaka je ka samu. Ai atta at-Talilin, at-Tagazuti, ai a Kaduna ne. Al-Madawi ma a can ne ko? As-Sanji ne ko? Akwai As-Sanji, Danji ne ko? Oke, a Danji, Algarkawi, dai suna can Kaduna. Duk ustazan Kaduna ne. Allah ya musu albarka. Na 17, annahu la yushra'u at-tashakkud ba'da sujudi sahwi.
Ba a shar'anta sai ka sake tahiya ba a sujudi sahwi. A fiqhu dai za ga haka. Amma a sunnar manzala sallama kawai kana yin sujudi sahwi ɗaya ka dawo biyu kana zama assalamu alaikum assalamu alaikum, ba sai ka sake wannan yin tahiya ba. Ina batan mun gane. Abu na gaba, jawazu ruju'il musalli fi qadri salati nafsihi ila qawli ghairihi. A cikin sallarka kai taka ce, amma zaka iya barin ka dawo kan maganar dan uwanka ce ai kaza kai, sai ka gini akan wannan. Abu na gaba, bayanu ma kana alaihi shaykhani min ihtiramin wa ijlali rasul min ihtirami wa ijlali rasul sallallahu alaihi salatu wassalam. Ma'ana abin da Imam al-Bukhari da Muslim girmamawa da suke yi ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko kuma sorry, Abubakar da Umar nake so in ce, ash-shaykhan a nan Abubakar da Umar. Ma'ana Abubakar da Umar suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me? Fahaba an yukallimahu, sai kwarjinin su ya sa suka kase masa magana saboda girmama su da suke yi. Da haka Bukhari a wannan afwan Abubakar da Umar suna ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman sa sabai da girman sa suke gani. Nan da ake wasa da shi. A nan ma wani ce ko annabi ya hana sai na yi saboda raini, saboda raini. Amma su sahabbai yanzu kalli waccan ayat ta ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da wannan ayat ta sauka, sahabbai suka je gidan annabi da yan yatsu suke kwankwasa gidansa. In ya ji ya fito shikenan, bai fito ko su jira ko su tafi. Amma kai yanzu wanda dutse zo shi sa ka kula duk gida mai gate an lotsa shi da dutse, har dutse ma extra ake ajiye a gefe. Kawai ka zo ka ringa narkan. Sabai saboda girmama zai Qais ibn Thabit da aka saukar da wannan ayar sai dai na zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zala ya duba ya ga Qais Thabit ibn Qais baya zuwa, sai ya ce a ji a binciko. Aka je aka binciko, Thabit ibn Qais ya ce ba zan zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ina da babban murya, kuma Allah ya ce kan mu daga sautin mu sama da sautin manzala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzala ya fi mu duk daɗin murya, da haka in ne magana za a ji tawa sama da tashi. Shi sa da in zo in saba wannan ayar gwanda in zauna a gida. Sabbai kenan. Manzala ya ce ku kira Sabit. Aka kira shi, ya ce Sabit ban da kai, sannan kuma ina ma bushara da aljanna. Ya samu aljanna. Haka sahabbai suke girmama suke san shi. Za ga Zaid ibn Dathinna, kafirai suka kama shi a lokacin kafin su Abu Sufyan su musulunta, suka kama shi za su kashe shi. Da za su kashe suka ce to yanzu za ka so mu sake ka mu kamo Annabi sallallahu alaihi a nan gurin mu kashe shi? Ya ce a ai kun ɗebo ta da faɗi. Ya ce ai da ku fasa kashe ni shi kuma ƙaya ta soke shi, to gwanda kan ƙayan nan ta soke shi in ya zo ni kuma ku kashe ni. Ma'ana shi yana ji a ransa da ƙaya ta soki Annabi sallallahu alaihi gwanda ya mutu. Shi kansa Abu Sufyan ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi tunda nake ban taɓa ganin wani yana son wani ba irin yadda sahabban manzala sallallahu alaihi suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. San shi suke sosai, shi sa baka taɓa shi ƙyale ka. Shi sa sahabbai duk wanda ya zagi annabi a gaban su kashe shi suke, kashe shi za su. Hadisai ingantattu, kashe ka za su ka zage shi, ba zagi. Amma yanzu masu da'awar addini su za su zage shi. Manzala ya zo da shari'a ka ce wai wannan ta fita shi kirkiri. Aka samu wani yake faɗa cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Wai gaba salatul fatihi yake da salatul Ibrahimiyya. Wannan faridda ne, kafirci ne. Ka ce ga wani abu da ya zo bayan Annabi sallama kuma ya bi na Annabi sallama. Sahabbai suna yin wannan. Dan Fodiyo ya kawo wata kisar Abdullahi dan Umar da Annabi sallama sun fita ta bayan gari, reshe ya karyo. Manzo Allah sai dai sun kuya sai wuce. Bayan wafata Annabi sallama, Abdullahi dan Umar ya zo zai wuce ta gurin, an sare bishiyar ba labarinta, amma ya gane daidai gurin, yana zuwa sai dai sun kuya. Aka ce masa ai lokacin da Annabi sun kuya reshe ne ya sauko, kai kuma yanzu babu reshe. Ya ce to shi na ruwansa, tunda Annabi ya sunkuya anan kawai zai sunkuya. Tunda Annabi da ya sunkuya anan kawai shi zai sunkuya. Reshe ya karyo bai karyo ba, wannan matsalar reshe ce.
Amma wani sai fito ya ce wai mai san annabi ne fa, zai fito ya ce ko annabi ya hana to sai mun yi. Allah fa ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke saba manzon sallama su kiyaye a hirɗin su, fitina na iya samun su a rayuwar duniya. Imamu Ahmad ya ce fitina shine shirka. Mutum a ƙoƙarin saba annabi sallama sai kai ridda, ko kuma azaba mai raɗi ta same ku. Manzon sallama ba a wasa da shi. Ko da an ce ma ɗan adam ne to ba fa irin ka ba. Shi baya ƙarya, kai kuma ka rantse baka taɓa ƙarya ba. Shi komai daidai yake, kai ma ka rantse ka ce komai daidai kake. Akwai wanda zai rantse? Babu. Shi kaɗai ne. Mai shirina ya ce haramun alal ayyami ijadi, haramun alal ayyami ijadu mithlihi. Kwanaki sun yi kaɗan, wuni ya yi kaɗan ya kawo kwatankwacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai aka yi kuma ba za a sake yi ba. Amma zai ga mutane suna wasa da shi. Abu na 20, sihhatul bina'i walau tsala faslu. Halaccin yin gini akan sallah ba a rushe ta ba in an yi rafkanuwa, ko da tsakanin kafin a warware ya ɗan yi tsayi. Abu na 21, anna sahwa la yubtilu salata. Rafkanuwa a cikin sallah baya bata sallah, sai dai ka gyara. Malam ya ce wa hadha alhadithu aslun lil qa'idati al fiqhiyya. Akwai wata ka'ida ta fiqh, ita ce al yaqinu la yazulu illa bi yaqinin, ko kuma kace al yaqinu la yazulu bi shakki, ko la yuzalu bi shakki. In kana da yaqini akan abu to ba za ka kore wannan abu sai da yaqini. Misali, da zan to da gida na ne sallah ne alwala ne sallah, ha kawai ba zan fara tunanin cewa an yi alwala ta tana nan ko ba ta nan ba. A'a, ai ina da yaqinin tana nan, to kawai sallah zan yi. Sai na samu yaqini. Ta yaya take warwarewa? Shine ko dai ka ji wari ko ka ji fitar iska, shikenan. In ba wannan kana nan akan yaqini. Da Allah mun gane? Malai ce malamai sun yi saɓani a cikin sababi na yin sujudu sahwi, amma abin da ya fi inganci kawai an shar'anta ta ne dan in kai rafkanuwa. Kuma hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud ya ce li kulli sahwin sajdatani, dukkan sujuda, dukkan rafkanuwa sujada guda biyu da ayi. Al hadithu sabi'u ba'da al mi'a an Abdullah ibn Buhaina wa kana min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليما كبر هو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الآذان وكتاب السهو وكتاب الإيمان وكتاب الإيمان وكتاب الأيمان عفوا وكتاب الأيمان والنذور. وأخرجه مسلم أيضا في كتاب المساجد ومواضع الصلاة، باب السهو في الصلاة والسجود له. To idan mun kalli wannan hadisin, hadisin Abdullahi ibn Buhaina, hadisin Abdullahi ibn Buhaina iya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallar azhar. Da ya sallar azhar din, in an yi raka'a biyu ba zama ake a tahiya ba, to shi kuma fakama fir raka'atayn al-ulayayn, kawai sai ya miƙe. Kaga bai yi zaman nan ba, an samu tawaya ko? Walam yajlis, manzala bai zauna ba. Fakama an-nasu ma'ahu, mutane tun saka annabi ya miƙe kawai suka miƙe. Hatta idza qada salata, har sai da aka gama raka'a huɗu. Wantadara an-nasu taslima, mutane suna jiran manzon Allah ya sallama. Dama ka'ida in an tauye wani abu a sallah me ake yi? Kabali. To suna jiran manzon Allah ya sallama, kawai sai suka ga kabbara huwa jalis, yayi kabbara yana zaune, fa sajada, yayi sujuda sajidataini, sujada guda biyu, qabla an yusallim, kafin ya sallama, fa sallama, sannan sai ya sallama. Muna ganewa? Ashe inda zaka zo kana yin sallah, zaka zauna zaman tahiya, sai baka zauna ba ka miƙe, to ba za ka ƙara zama ba sai ka je ƙarshe. Kuma in ka je kafin kai sallama za ka yi sujuda guda nawa? Biyu. Sannan sai ka me? Sai ka sallama. To haka ake, haka sunna take. Abinda za mu koya cikin wannan hadisin, wujubu sujudi liman saha fi salati ala at-tafsil al-mazkur fi al-hadith al-mutaqaddam.
Wajabcin yin sujada ga wanda ya rafkanuwa irin wannan ta cikin wannan hadisin, to zai wannan sujuda yadda take. Abu na gaba, أن الجلوس الأول ليس بركن إذ لو كان كذلك لرجع ولما استمر في صلاته. Wannan yana ma zama na tsakanin rako'i guda biyu, zaman tahiya na farko baya daga cikin rukunan sallah, dan da rukuni ne sai ya dawo. Lala mun gane? Abu na uku, cewa duk wanda ya miƙe tsaye, anna man istatamma qa'iman fi at-tashahhud al-awwal la yarji'u ila al-julus alladhi nasiya. Duk mutumin da ya raka'a biyu, maimakon ya zauna sai manta ya miƙe, in dai ya miƙe cip cip ba zai dawo ba, amma in ya dan yunkura ne fa sai ya dawo in ya tuna. Abu na huɗu, wujubu mutaba'atil ma'mumi lil imami, wajabcin mamu su ringa bin limami a komai. Abu na biyar, mashru'iyyatu takbir li sujudi sahwi, shari'a ta in zai zaka sujudi sahwi sai kai kabbara. In zaka tafi kai kabbara Allahu akbar, in zaka da Allahu akbar, sannan koma Allahu akbar, ka da Allahu akbar, sai kai tahiyya, sai a ba tahiyya sai sallama. Tunda in kabali ce sai ka gama tahiyya sannan zaka yi ta, in ba ce sai ma ka yi sallama sannan zaka yi ta, da haka ba sake tahiyya. Abu na shida, anna akthara min sahwin yakfi fihi sajdatan, mafi yawan rafkanuwa sujuda biyu ta ishe su, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama taraka al-julus wa at-tashahhud wa sujud sataini, domin manzo Allah ya bar zama da tahiya sannan kuma ya yi sujuda guda biyu. To wannan shine babu sahwi, shi ma mun gama da babu sahwi. Idan sati mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya, to za mu tashi kuma babul mururi baina yadayil musalli, hukuncin wucewa ta gaban mai sallah. Ina fatan mun gane. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sama an tambayan nan.